Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da shiga cikin sabon darasinmu. Darasinmu a yau shine yanda za mu nuna muku gogewa ko dakatarwa a cikin Facebook account. Ma'ana deleting ko deactivating. Deleting ko deactivating wata hanya ce wadda za ta baka damar da za ka goge account ɗinka ko kuma ka dakatar da shi na wani lokaci har sai ka tashi a kan shi. Duba da zamanin yanzu da aka shiga na business da wasu abubuwa da ake yi ta Facebook, wasu suna so su buɗe Facebook business da wasu abubuwa da layinsu, amma kasancewa sun taɓa buɗe wani account ba za su iya buɗe wani sabon account ba, kuma wancan account ɗin ƙila ba ma sa yin aiki da shi. To shine zai ba su damar da in suka goge wancan account ɗin za su buɗe na kasuwanci da asalin layin su ba tare da mu cikin bidiyon daga farko har ƙarshe ta yadda za ku ga yadda hanyoyin suke. Idan yau ne farkon shigar ka wannan channel ɗin, akwai wani alama da za ka gani a ƙasan bidiyon subscribe, ga ta nan ja, ka taɓa ta domin samun dukkanin bidiyon da za mu fito da shi a wannan channel ɗin. Sannan in bidiyon ya burge ka, ga wani guri nan ka taɓa like, sannan muna roƙon ka kai mana share zuwa abokananka. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da shiga cikin darasinmu. Darasinmu na yau shine farko zaka zo ka nemi manhajar ka na Facebook kamar yadda kuke gani yadda zan shiga nima gashi, sai ka shiga. Daga zarar ya buɗe maka sai ka zo ka wani ɗigo-ɗigo nan guda uku a gefe, sai ka taɓa su. Yawwa, in ka taɓa su za ka zo ƙasa, za ka ga nan gurin ƙasa an rubuta settings versus privacy, sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa zai nuna maka settings a daidai ƙasan gurin, gashi nan, sai ka taɓa settings ɗin kawai. Yana loading. Ana loading dai, ina ga matsalar network ne. Yawwa, alhamdulillah, shi gashi nan na ga network ɗin ma ya dawo. Ok, bayan ka shiga settings, yawwa, ya buɗe kamar haka, kamar yadda kuke gani. To da farko abin da zaka zo ka fara nema, zaka yi ƙasa ƙasa, zaka ga rubuta account ownership and control. Ga account ownership and control, sai ka taɓa. Yawwa, in ya buɗe maka haka, gashi nan na farko zai nuna maka deactivation and deletion, sai ka shiga. To in ya buɗe maka, in ka shiga ya nuna maka haka, wannan na farko shine deactivate account. Deactivating, in ka so duk lokacin da kake so zaka iya ƙara activating, temporary kenan. Gashi nan ma rubuta deactivating your account can be temporary. Your profile will be disabled and your name and photos will be removed from most things you have shared. Duk wasu abubuwa da hotuna da wasu waye duk ba dai za a gansu ba da wasu gurare. To shi kuma wannan gurin deletion, delete account. In ka danna delete account, kai marking ɗin delete account, ka zo ka taɓa nan gurin, to ka goge account ɗinka kenan permanently, shi kenan permanent account ɗinka ba zai taɓa dawowa ba. Ko da account ɗin wane ne, in kai mai haka ya tafi kenan, ba zai ƙara dawowa ba. Nan gurin kuma in ka so temporary ne, za a iya dawo da account ɗin a koda yaushe.